A'udhu billahi samil alim. Barka ku da kasancewa tare da tashar Media TV ke gabatar muku da shirye ta. Masu kallon mu da sauran, muna muku fata alheri. Kamar da kuke gani dai a wannan wuri, cikin wannan hotuna na zazzana abubuwa ga sunan da dama. Ɗaya daga ayyukan da 'yan Nijar suke koyo suke kuma ƙware, sun ƙware daga cikin wannan ayyukan, shine muke kira ga shagororinmu, musamman shugaban ƙasa Sani Salam Bazoum Muhammad da makarban shi da masu ruwa da tsaki. Duk da haka dai, ko da yake akwai ƙungiya ONG taimakon kai da kai da ke ɗaukan matasa aiki, ta koya musu ayyukan hannu, amma muna kira ga shugabobinmu da jagororinmu, ya kamata wannan abu a ƙarfafa shi. 'Yan Nijar waɗanda suke ƙasashen waje, waɗanda sun ka iya aikin hannu, a kirayo su zaka gida Nijar, zaka a gwada musu ayyuka, a sa su cikin ayyukan, a gani su taka rawar ganin da ka su taka. Ya kamata idan ka iya aiki a ƙasar waje, aikin nan da ka iya a ƙasar waje, in ka zaka ƙasar ka dole na kai kishi, ka sa kishi don ƙasar ka ci gaba. To sai zamanto ko da mutum ya zaka a gida Nijar ya yi aiki kaza, sai a ce mai ina takardunka? Amma a gwada ka, aikin nan ka iya shi, in ka iya aikin nan sai a baka takarda, a baka diploma ta wannan aiki da ka iya. Amma sai a ce wai dole dole sai ka takardar da shaida ka iya wannan aiki. Kai in ka tabbatar da ka iya shi, a sa ka kawai, ka yi jaraba, a gani in an ka yi lalle, to sai a baka takarda ta diploma. To amma sai mutum ya zaka cikin gida Nijar ya ce ya aiki, sai ai mai dibin ba kowa ba, ai dibin kai bai iya komai ba, kawai yana faɗi ne kawai ga bakin shi. Da haka muke kira ga shugabobin namu, ya kamata idan cikin kashi 100 waɗanda suka hita ƙasashen waje 'yan Nijar, duk mahiya masu aiki ne na ƙashin kansu. Me aiki na ƙashin kansu? Duk mutum ya zamanto ya koyi aiki da hannu kuma ya iya shi, to sai a ce yana aiki na ƙashin kanshi, bai dogara da wani ba. Da haka muke kira ga jagororinmu, idan ana buƙatar 'yan Nijar ko ana buƙatar yin ayyuka na hannu kamar abin da shahi menuiserie, couturier, soudeur, ayyuka ga sunan gyaran famfuna, akwai 'yan Nijar da dama da suka ƙware cikin wannan ayyuka. Ya kamata a kira su zaka su sa hannunsu su ma su kama a gina ƙasar Nijar don ƙasa ta ci gaba. Don abin da kuke gani, da ɗauko ɗan wata ƙasa ko a ɗauko ɗan wani waje a zaka shi aiki, yadda ɗan ƙasar nan zai aiki da zuciya ɗai kuma ya kama don saboda ƙasar su ci gaba, ɗan wata ƙasa ba zai yi wannan ba. Da haka muke kira ga jagororin namu na ƙasar mu ta Nijar. Kuma Allah shi ma ONG taimakon kai da kai albarka. Jagoran ONG taimakon kai da kai, Malam Rufa'i, Allah shi saka mishi da alheri yadda yake jan ƙoƙari ya ga 'yan Nijar sun koyi aikin hannu, sun koyi sana'a na aikin hannu. Ita dai ONG Agaji, sharuɗan da take azawa in mutum yana son ya koyi wannan aiki na hannu, gakka zamanto cikin masu shaye-shaye, gakka zamanto cikin kuma 'yan ta'adda, gakka zamanto kuma cikin mabarata. Ka zamanto mai dogaro da kanka. Wannan ONG za ta koya maka aiki na hannu, ko wane aiki kake buƙata, abin da shahi menuiserie ne, abin da shahi couturier ne, abin da shahi duka dai ayyuka na hannu ga sunan dai daban-daban. ONG tana koya wa matasa wannan ayyuka, abin da shahi peinture, menene, duka dai ga sunan ayyuka na hannu barkatai. Da haka muke kira ga shugaban ƙasa Sani Salam Bazoum Muhammad, yadda ƙungiyar na ONG taimakon kai da kai ta ɗauki aniyar koya ma 'yan Nijar aiki na hannu, to muna son gwamnati ta kama a cikin wannan tahiya da saboda tahiya ta yi albarka kuma tahiya ta yi muhimmanci. Idan farko ne zuwan ka wannan tasha, kai mana subscribing, kai liking, kai sharing. Da zarar mu ɗau sabon bidiyo za ku sami. Mana muku fata alheri.